اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شدة قوة رمضان، هجرا منزون الله sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya zo 1 ga watan 7 2017. 1 ga watan 5, 1 ga watan 6 2017. Muna nan a cikin Suratul Baqara, cikin aya dai ta 35. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 35 wanda yake mana bayani akan umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa annabi Adam na ya zauna a cikin aljanna da shi da matarsa. Sannan Allah ya ba su dama su ci komai a cikin aljannan nan, amma ban da wata bishiya wacce Allah ya ce kada ma a je kusa da ita, ka a ci wannan bishiya. Kamar yadda ya gaya mana a cikin wata sura, faƙulna ya Adamu inna haza aduwwun laka wali zaujika.
Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Allah ya ce sai na ce ya kai Adam, haƙiƙa wannan maƙiyinka ne da matarka, kada ya fitar da ku daga aljanna sai ka sha wahala. Tunan Allah ta'ala ya ce wa ƙulna, muka ce ya Adam. Mun yi bayanin ma'anan ƙulna shine ba jam'i ba ne, nunul azamati ce wal kibriya, nuni ce ta nuna girma da isa da buwaya na Allah, ba nuni ce ta jam'i ba. Sannan mun yi bayani akan ya Adam, sunan annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda shi Allah ya raɗa masa, ya kira shi da wannan suna a cikin Alƙur'ani a gurare 25. Sannan mun zo uskun anta wa zaujukal janna. Allah ya ce ku zauna da kai da matarka. Mun yi bayanin mata sama da 20 da Allah ya kawo ƙissoshinsu daban-daban a cikin Alƙur'ani, amma babu wata mata da Allah ya kama sunanta sai na Maryam, ita kaɗai ce sunanta ƙarara ya fito a cikin Alƙur'ani a gurare 34. Amma Allah ya ce wa mra'atan ko wa zaujuka, amma ya tabbata a hadisi daga cikin matan nan guda biyu sunansu ya tabbata a hadisi. Akwai ita Hawwa'u, ita ce matar annabi Adam. Akwai Asiya bintu Mazahim, ita ce matar Fir'auna. Sannan mun yi bayani akan aljannata, wannan aljanna da saɓanin malamai akan shin aljanna ce wacce Allah ya alkawarin mumine za su shiga, ita ce aka saukar da annabi Adam a ciki, ko wata aljanna ce daban. Mun ce in ka duba cikin tafsirin Qurtubi ya kawo bayanai kuma ya rinjayar da cewa wannan ita ce aljannar da ake nufi wacce mumine za su shiga, a sama take, wanda ya ce inda ha sidratu inda ha jannatul ma'awa. Saboda haka a can aljanna take kuma ita ce ake magana a kanta. Sannan muka ce mutum ya koma littafin al-Imam Ibn al-Qayyim mai suna Hadil Arwah ila Biladil Afrah, shi ma ya yi babi 70 akan aljanna, kuma ya tattauna wannan matsala ta aljannar da aka saka annabi Adam, ita ce wacce Allah yawa muminai alkawari za su shiga ranar alkiyama ko ta ce daban. Ya kawo hujjojin ɓangarori guda biyu, masu cewa wata aljanna ce daban da ko masu cewa wannan jannatul khuld ce. Sannan ya rinjayar da dalilai da hujjoji cewa aljanna ce wacce dai ake magana a kanta, wacce Allah yau muminai alkawari za su shiga ranar alkiyama, Allah sa muna ciki. Sannan Allah ya ba da doka ya ce wa kula min ha ragadan, ku ci daga wannan kayan aljanna ɗin nan ragadan, cikin yalwa, babu takura, babu kunci. Mun ci arragadu arrizqul wasi'ul kasir, ana cewa argada fulanun idza sara za khisbin wasa'atin, ana cewa wane ya rabauta, ya samu yalwa, ya samu arziki, ya samu tagomashi idan ya samu yalwa a rayuwarsa. Kuma Allah ce haithu shi'ituma, duk inda kuka ga dama, babu wata doka akan komai da za ku ci, komai da za ku sha, da duk inda za ku kwanta, da duk wani daɗi na aljanna an halatta muku. Amma wala taqraba hazihi shajara, kada ku kusanci wannan bishiya. To a nan ne muka ce Malam Ibnu Qayyim a ci Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamina da kuma Ashek Mustafa Al-Adawi a cikin tafsirinsa Tashil sun kawo dalilai guda 99 da Malam Ibnu Qayyim ya ce su ne suke tabbatar da akwai saddu zari'a a musulunci. Kuma ya ce dama Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wa ɗan adam umarni ko ya ɗora masa doka ne ta hanya biyu: yi na yi, bari na bari. Ƙarƙashin yi na yi ɗin nan iri biyu ne: akwai abin da shi ake so a yi, akwai kuma abin da ake so a yi don ya kai ka zuwa ga abin da ake so a yi. Sannan akwai abin da aka hana ka, kuma akwai toshe ƙofar abin da zai kai ka zuwa ga aikata wannan abin da aka hana ka. Da haka malamai suka ce alwasa'il laha ahkamul maqasid, wato inda za ka shi abin da za ka je ka yi shi yake hukunci akan hanyar da za ka bi. Idan abin da za ka aikata wajibi ne, to ka bi hanyar da za ka aikata shi ɗin wajibi ne. Idan abin da za ka aikata haramun ne, bin hanyar da zai kai ka zuwa ga aikata shin shi ma haramun ne. Ƙarƙashin wannan ne ya kawo misali guda 99 akan dokoki da musulunci ya shimfiɗa, Waɗanda suke toshe zari'a, wato hanyar da za ta kai ka zuwa ga saɓon Allah. Shine muka rairayo guda 60 daga ciki, wanda jiya mun fara bayani, mun kai na 14, sai kuma lokaci ya yi. Wanda na farko mun yi magana cewa Allah ya hana kusantar zina, ya ce wala taqrabu zina, wala taqrabul fawahisha, wala taqrabu malal yatimi. Duka waɗannan toshe kafa ne, ka ku kusanci zina, ka ku kusanci alfasha ta fili da ta ɓoyi, kada ku kusanci dukiyar marayu. Sannan Allah ta'ala da ya zo magana giya ya ce fajitani buhu, ku nisanci giya, ba wai kawai kar ku sha giya ko kayan maye ba, kuma nisanci kayan maye, amma kafa dokoki da za su hana sarrafa da siyar da ta'amuli da duk wani abu da zai bugar ko ya sa tambele ko ya sa marisa. Wanda yanzu daga cikin manyan matsalolin da suke damu mu a wannan zamani shine yadda matasa maza da mata suka afka cikin shan da kuma ta'amuli da kayan maye. Kuma yana cikin hanyoyi da ake samun mugayen kuɗi shine tallan makamai da kuma tallan kayan maye, wanda gwamnatoci da dama suke sa ƙafar wando ɗaya da duk waɗanda suke ta'amuli da waɗannan abubuwa. Da haka wajibi ne malamai a wajen tafsiri da hudubobin juma'a da wajen karatuttuka da darussa da ake gabatarwa da wajen tarurruka na addini, mu yi taron dangi, mu yi tir da kayan maye, ko mu yi ƙoƙarin nisanta matasanmu maza da mata zuwa ga ta'amuli da kayan maye. Sannan Allah ta'ala ya yi hani da kada a zagi waɗanda suke bauta wani Allah domin kada su zagi Allah. Kenan an hana zagin su ba don komai ba sai don kada su zagi Allah, wanda kuma wannan shi ma toshe kafar ɓarna ce. Sannan an ce kada mutum ya zagi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kakka zagi baban wani, ka zagi babarsa, domin in ya tashi kai ma zai zagi babanka ya zagi babarka. Ashe nisantar zagin iyayen wasu toshe kafa ne na kada kai ma a zagi iyayenka. Sannan na biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an yi fatahu Makka yake ce ma Nana Aisha, in banda mutanenki sababbin shiga musulunci ne ko sababbin rabo da zamanin jahiliya ne, da na sa an rushe Ka'aba an canza mata gini. Wannan toshe kafar barna ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga idan ya sa aka rushe Ka'aba, sakamakon haka wani yana iya fita musulunci ya ce dama manufar shine a kai ga rushe Ka'aba. Da haka annabi ya batta saboda wannan maslaha. Sannan na shida, an hana mutum ya nuna ɗan uwansa da makami, domin zai iya suɓucewa a hannunka ka ji masa rauni ko kuma ka cutar da shi. Wannan shi ma hana ka dinga wa mutum wasa ko kana nuna masa makami, wannan shi ma toshe kafar ɓarna ce zuwa ga kada ta kai ga ji masa rauni ko nakasta shi ko halaka shi. Sannan na bakwai, an hana mata su dinga buga ƙafafuwansu ko suna tafiya suna karkaɗa jikinsu domin kada a gano abin da suke ɓoyewa na kwalliya da ado, wanda mun faɗi hikimar haka tana komawa zuwa ga wato kare mutuncin matar da kuma kare dukiyar matar da ta mai gidan. Sannan na takwas, Allah subhanahu wata'ala ya sanya wasu lokuta guda uku, ya ce lalle duk wanda zai shiga gidanka, ko da ɗanka ne ko mai maka hidima, kada ya shigo maka gida a lokaci uku: lokacin da rana ta take, da bayan sallar isha, da kuma kafin sallar asuba. Domin duk mai gida yakan saki jiki ya wala a cikin gidansa, idan kana jin tsoron wani zai iya faɗo maka a kowane lokaci, to wannan ya nuna cewa babu nutsuwa a cikin gida, kuma hakan zai iya sa a ga al'auran mutum ko ta iyalinsa. Da haka Allah ya toshe kafar barna ta hanyar ba da wannan doka. Sannan na tara, Allah subhanahu wata'ala ya tura Annabi Musa da Annabi Haruna alaihi salam su je su yi ma Fir'auna wa'azi, amma sai Allah ya ce ku gaya masa magana mai taushi, ko ya tuna ko ya ji tsoron Allah. Wannan cewa a gaya masa magana mai taushi buɗe ƙofa ce gare shi ko ya karɓa. Saboda haka wannan ma kira ne ga masu wa'azi akan su dinga amfani da kalmomi na hikima, su cire zage-zage da habaici da gugar zana da cin mutunci da kama suna da la'anta a cikin wa'azi, domin hikimar wa'azi shine a karantar da mutane addinin Allah ta yadda za su gane su fahimta. Sannan na goma, an yi umarni, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni cewa kada a zaro makami a lokacin da ake fatahu Makka.
Saboda kada abin ya bayi zuwa ga yaƙi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama baya son a zubar da jini a Maka, kuma sakamakon haka aka ci nasara har ta kai mutanen Makan gaba ɗaya suka musulunta, wanda da an ba da umarni a zaro makamai to da za a iya yin gaba da gaba, wataƙila hikimar da ake so na a rage zubar da jini ba za ta samu ba. Sannan na 12, an yi hani ga barin yin ciniki idan an kira sallar Juma'a. Idan an kira sallar Juma'a, mu rurrufe kasuwanninmu mu tafi masallaci, saboda in an ba mu dama mu ci gaba da yin kasuwanci, to wani yana iya rasa sallar Juma'a baki ɗaya. Da haka Allah ya ce wazarul bai, ku bar kasuwanci ku tafi sallah. Sannan na 13, an hana kashe munafukai. Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun nemi izininsa ya ba su dama su kashe munafukai, musamman waɗanda suke ɓata musulunci. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ina gudun kada a dinga yaɗawa cewa Muhammadu yana kashe abokansa, domin na nesa ba su san laifin da suka yi ba, tun da laifin ba a fili yake ba. Saboda haka wannan zai iya zama ya bayu zuwa ga hana na nesa su fahimci addinin musulunci. Kuma wannan hikima ce gare mu, mu daina yin abubuwa da za su jawo musulunci koma baya. Dole ne mu dinga mu'amala mai kyau a tsakaninmu da kuma yin mu'amala mai kyau a tsakaninmu da waɗanda ma ba musulmi ba, domin su sha'awar halayenmu da ɗabi'o'inmu wanda zai iya jawo su zuwa ga karɓar musulunci ko zaman lafiya. Sannan na 14, an hana ta'amuli da dukkan kayan maye, domin shan kayan maye ɗin yakan bayi zuwa ga ɓarna mai yawa. Idan mutum ya bugu, zai iya ta'addanci na hanyar kisa ko jin rauni, ko ya ci mutuncin iyalansa, kamar yadda muka ba da misali da dama, irin matan da suka auri maza masu shaye-shaye kullum suna cikin ɗarɗar saboda cin mutunci da zagi, wata ran ma har da duka. Sannan na 15, an hana mutum ya keɓanta daga shi sai mace, saboda wannan zai iya bayuwa shaiɗan ya zo ya kunna wutar ɓarna a wannan guri. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan. Sannan an hana ko an yi umarni da rintsa ido ga maza da mata. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. Saboda rintsa ido ko kawar da ido ga barin kalle-kalle yana rage barna a cikin al'umma. Da haka buɗe ido ɗin da ba shi dama ya kalli abin da yake so zai iya jawo barna. Don haka aka toshe wannan kafar barnar. Sannan an hana gina masallatai akan kaburbura, domin kai kabari jikin masallaci ko kai masallaci jikin kabari zai iya bayuwa zuwa ga wata rana a zo ana bautar kabarin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani da gina masallatai akan kaburbura ko gina kaburbura a cikin masallatai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin sallah a lokacin da rana za ta faɗi da lokacin da rana za ta fito. Me ake gudu da wannan hanin? Saboda a daidai lokacin ne masu bauta wa rana suke yi mata sujjada. To kada mu ma mu yi wa Allah sujjada ya zama mun yi kama da su, ko kuma abin ya bayu zuwa ga yin shirka a wasu lokuta. Haka nan an yi hani da mu daina kamanceceniya da Ahlul kitabi. Su waye Ahlul kitabi? Yahudu da Nasara. A cikin aƙidarsu ta wato zagin Allah da faɗan munanan kalmomi ga Allah da manzannin Allah, da kuma yadda suke ibadarsu wacce ta saɓawa Allah, da irin halayensu da mugayen ɗabi'o'insu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu koyi da su a komai. Mu ma mu wadatu da namu addinin da namu halayen da namu ɗabi'o'in da tamu mu'amalar. Sannan an hana mutum in zai aure ya auro mace ya auro ƙanwarta ya haɗa su, ko ka auro ƙanwarta ko yatta wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Ɗori akan wannan sai aka ce to an ma hana ka auro mace ka auro ƙanwar babarta ko yar babarta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babarta, domin ka haɗa su a kishi za su ɓata zumuntar da ke tsakaninsu. Haka nan ba za ka auro mace ka auro ƙanwar babanta ko yar babanta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babanta ba. Manzo Allah ya ce in kun yi haka za ku yanke zumuntar da ke tsakaninsu. Kenan a hana wannan aure ne daga cikin hikimarsa shine zai bayi zuwa ga yanke zumunta, don haka aka hana haɗa su a lokacin aure. Amma idan ka sakiya Ka iya auren ƙanwa. Ko in ka rabu da mace ba kwa aure kwata-kwata, ka iya auro ƙanwar babarta ko yar babarta ko ƙanwar babanta ko ƙanwar babanta ko yar babanta. Amma ka haɗa su a lokaci guda suna kishi, wannan musulunci ya hana. Sannan an hana mu mu auri mace fiye da huɗu. An ba da dama daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku zuwa huɗu. Kai umarnin farko ma Allah ya biyu biyu, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Sai Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. An ba da dama ne ga wannan saboda toshe kafar barna, domin mata sun fi maza yawa a duniya. Kuma ko da ma a ce kanmu ɗaya, a ce da Allah ya tashi halitta ya yi mata kaso 50, maza kaso 50, to dalilan mutuwa sun fi rinjaye a kan maza. Su suke tafiye-tafiye, su suke shiga yaƙi, su suke a tsufa da wuri su mutu. Dalilai da dama dai da hatsarurruka na mota, na jirgin sama, na jirgin ruwa, duk maza ne suke tafiya kasuwanci. Da haka yaƙi su suke shiga, 'yan sanda, sojoji da jami'an tsaro, maza sun fi shiga kuma su aka fi kashewa. In an yi hatsarurrukan mota ko yaƙi ya tashi ko rigingimu ko faɗa ko tafiya ko ciwo, duk ya fi kashe maza. Saboda haka kaga kenan za a samu zawarawa tili. Idan Allah cikin hikima ya ba da dama cewa wanda yake da hali zai iya adalci, zai iya riƙe su, ya auri fiye da ɗaya. Kuma wannan shine zai daidaita cewa matan ba a ba su ba tare da mai kula da su ba. Sannan an hana mutum ya auri ne nemi auren mace tana cikin idda. Iddan nan ta takaba ce ko idda ce ta sakin aure. Kuma an hana ita mai yin idda ita ma kar ta dinga kwalliya tana idda, domin wannan zai iya jawowa zuwa ga aikata barna. Da haka aka ce kada ta fita sai wata babban larura, kada wani ya zo nemi aurenta a fili ƙarara, kada kuma ta dinga caɓa kwalliya tana sa turare, domin wannan ma zai iya bayuwa zuwa ga wata barna. Sannan an hana wato auren mace a lokacin mutum da ya harama da aikin haji. Idan mutum ya harama da aikin haji yana cikin harama ko umara, kada ya aure, kada kuma ya tura a auro masa. Domin daga cikin sharaɗin haji shine abin da yake ɓata shi kai tsaye shine fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajj. To in ko mutum aka ɗauro masa aure zai iya bayuwa zuwa ga wato kaiwa ga saduwa da matar, wanda kuma zai iya ɓata hajjin. Hakanan aka hana wanda ya harama da aikin hajji ya sa turare, domin shi ma turare ƙamshinsa yakan jawo sha'awa, kuma hakan yana iya kawo ɓata aikin hajjin. Sannan aka hana mutum ya zo ya sharɗanta ma a wajen ciniki cewa zai baka bashi kuma za ku yi ciniki, wato salafun wa bai'un. Mutum ya ce zan baka bashi amma za ka bani rance. Saboda in aka sharɗanta wannan a wajen rancen za a iya samun wato son zuciya ya shiga, wanda zai bayi zuwa ga cin dukiyar mutane bi gairi haƙƙi. Sannan aka hana bai'ul ina. Bai'ul ina wata dabara ce. Ka zo neman bashi wajen mutum sai ya ce ai bani da kuɗi, amma dai akwai kaya. Nawa kake so? 50,000 nake so karanta mun. To wallahi babu 50,000, amma akwai wani kaya gashi na 50,000. Sai ka ɗauka ka je ka siyar, ina bin ka 50,000. Sai ka ɗauki kayan za ka tafi, sai ya ce ab zo mana. To kayan ka je kayan a ina ma za ka siyar? Kai da ba a san ka da sai da wannan kaya ba, ni siyan min 40,000 kawai. Sai in baka 40,000, kai kuma ka tashi kawo min sai ka kawo min 50,000. Kaga ya baka bashin kaya a 50,000, ya siya a hannunka a 40,000, kuma ka tashi biya ka biya 50,000. So da haka wannan zalunci ne da cin dukiyar mutane bi gairi haƙƙin, da haka musulunci ya hana. Sannan an hana alƙali ya dinga karɓar kyauta daga hannun mutane. Idan kai alƙali ne, to ko gora aka baka kakka karɓa. Domin wanda ya baka goron nan ya kyautata ma, wata ran kuma ana iya kawo shi kotun ka ba shi da gaskiya. Sai ce to yallaɓai, rannan fa na baka goro ko na baka na goro, to ya aka yi haka kuma? Saboda haka wani ana ɗora shi babban mukami sai kaga an fara kawo masa kyaututtuka. To kaga an buɗe ƙofa, ko a fara kaiwa matarsa kyaututtuka ko mahaifiyarsa kyaututtuka. Ta wannan ne kuma za a samu shiga. Sai ka ji matar tana cewa ai ga fayil ɗin wane. Sai ka gama aiki gab ka dawo gida, sai ko matarka ta zo tana yanga tana murguɗa baki ta ajiye maka fayil ɗin wani.
Kai kuma ka ci abin da mai ake kiransa, an kawo maka abinci ka ci, kawai shikenan baka duba ba sai kawai ka sa hannu. Baka san wata kwangila ce ta miliyoyin kuɗi ko wani abu za a fitar na haƙƙin wani, sai a biyo ta kan matarka, ko a biyo ta kan babarka, ko a biyo ta kan abokinka. Duk waɗannan ana yi. Shi yasa an ce akwai wani maƙocin Sayyidina Umar, duk sanda ya yanka rago sai ya ce a yanki cinya a kai wa Sayyidina Umar. To shi ya ɗauka sadaka ce, yana godiya. Sai ran nan faɗa ya haɗa su, shi wannan mutumin da wani. Sai ya ce ina za a kai ƙara? Aka ce wajen Sayyidina Umar. Ya ce ab, shikenan, ai maƙocina ne, ina ma ba shi cinya ɗaya. Da ya zo aka fara shari'a sai ga ana neman ɗaure shi. Ya ga duk ba a tuno wai ya ba da cinya ba. Sai ce ya amiral muminin, ina cinyar da nake bayarwa ne? Ya ce kai da kana bani cinya ne dan in rana irin wannan ta taso, wato ka yi amfani da wannan. Sai ne ya hau mumbari ya huɗu ba ce jama'a ku karɓi kyauta matuƙar tana nan a kyauta, amma ku ga kyauta za ta zamo cin hanci da rashawa to ku nisance ta. Da haka Sayyidina Umar ne ya fara kafa kotun yaƙi da cin hanci da rashawa. Ko gwamna kai a gwamnatin Sayyidina Umar, in ka dawo sai ya maka bincike nawa kake da shi kafin ka hau gwamna, nawa kake da shi bayan ka sauka, nawa ne albashinka, nawa ya rage. Haka yau Abu Huraira. Ku duba Abu Huraira babban malami ne, yana da hadisai 5,774 kusan 774. Amma da aka naɗa shi gwamna, da ya sauka Umar ya ce to a zo a hisabi, ya naga kuɗinka sun wuce albashinka? Ya ce ai sana'a nake. Ce to ya kuma kana gwamna kana sana'a? Kenan lokutan mu kake ɗiba na aiki kake zuwa kake sana'a. Da haka wannan ma laifi ne, rabo kuɗin ka rabi. Ƙarshe sai raba kuɗin aka yi rabi, aka zuba rabi a cikin baitul mali. Da aka toshe kafar barna da hana sata kuɗi na al'umma, wannan sunna ce da Sayyidina Umar ne ya fara dasa ta, kuma ya kamata a ce an ƙarfafawa gwamnati wajen zaƙulo da binciko da ƙwato dukiya al'umma wanda mutane suka shaƙe ta. In ba Najeriya ba, ina ake samun dukiya shegiya mara uba, wai a tsinci kuɗi a ce ina mai su, kowa ya shiru. Wannan kuɗin nawa ne ne? Wajen miliyan 170 ba wanda ya ce nasa ne. Mutum miliyan 170 a Najeriya, amma ga kuɗi kuma kowa yana neman kuɗin nan, kowa yana son kuɗin nan, amma ga wasu kuɗi ana neman mai su, kowa ya ce ba nasa ba ne. Waɗannan marayu ne ko shegu ne, Allahu alamu. Ba mai su, ga su ɗauri-ɗauri a buhu a airport, amma ana cigiya don Allah mai kuɗin nan ya zo, shiru. Kaga wannan matsala ce. Shi mai su ɗin ya san wato akwai magana a ƙasa. To saboda haka ya ce a yi wannan. Sannan an hana in mutum ya kashe mutum ba zai ci gadonsa ba. La yarisul qatil. Uba ne ya kashe ɗa, ko ɗa ya kashe uba, ko mutum ya kashe ɗan uwansa, to ba zai ci gadonsa ba. An yi wannan ne don a toshe kafar in an gano kana da hannu cikin kashe wanda zaka ci gadonsa, to sai a haramta maka gadon. Saboda kada a ba da dama wasu su ga ubansu mai kuɗi ne kuma ya tsufa har yanzu bai mutu ba, suna cewa mai gadi ya tsara dukiya, su je su makare shi da daddare su kashe shi domin su cinye dukiyar. To in an gano suna da hannu sai a kashe su, ko ba za a ba su gado ba. To wannan shi ma toshe kafar barna ce. Sannan an hana in mutum bai da lafiya ya saki matarsa. Ba ka da lafiya, rashin lafiya ya yi tsanani, sai mutum ya saki matarsa. To ana ga a nan akwai dalilin da yasa ya sake ta, watakila baya so ta ci gadonsa, ko kuma gashi a gadon asibiti a kwance sai ya tura ya ce a je a yi masa amarya. To sai aka to me zai da amarya a wannan halin? To sai aka ga watakila yayi ne don ya shigo da ita cikin magadansa. Ta amma malamai sun ce in akwai wata hikima da ta sa zai aure ta ɗin, kamar da ya kwanta jinya ɗin nan sai matansa duk suka gudu, sun ga ciwo ya yi ciwo. Saboda haka sai ya samu wata ce ita ta yadda ya aure ta, za ta yi jinyarsa. An taɓa samun wani mai kuɗi, ciwo ya ciwo, sai matansa mafi yawa suka gudu, sai 'yar aikin gidan ya aura. Ya ashe yana ma da wasu kuɗin 'ya'yansa ba su sani ba. Sai bayan ya rasu aka ga miliyoyin kuɗi, wannan wata ta yi jinyar tasa, ita wannan 'ya aikin sai da ta samu miliyoyin kuɗi a cikin gadonsa. Ita ta sha wahalarsa, ɗebe maka kashi, wanke masa fitsari, janja shi, juya shi. Shi sa aka ce in za ka auri mace, ka auri matar da za ta zauna da kai a halin daɗi da halin wahala. Ba wacce za ta zauna matar daɗi ce in wahala ya zo ta san da dare ya mata ba.
Kai ma kuma ana so ka zama mai amana, ka zauna da matarka a halin daɗi da halin wahala. Kada ku gama shan wahala da mace, sai Allah ya maka arziki ya wadata ka, wannan da kuka sha wahala wacce ake kira ladan noma, sai mutum ya fara wulaƙanta ta, yana ga dama can fa larura ta sa ya aure ta, ko rashin kuɗi ne, ko rashin barnantaka, ya canza abokai, ya canza gida, ya canza mata, komai har ita ma a canza ta. To wannan shi ma baya halatta. To sannan kuma an hana wato mutum idan aka samu mutane da yawa sun taru sun kashe mutum ɗaya, to a shari'a duk kashe su ake. Wa tuqtalul jama'atu bil wahid. Dalilin da yasa aka yi haka, saboda kada mutane su ɗauka in mun taru mu da yawa muka kashe shi ba abin da za a yi. To sai aka ce in an ga an kashe mutum, aka gano mutum 100 su suka haɗa baki, kowa ya ba da gudunmawa wajen kashe shi, ya tabbata su suka kashe shi, to duk ɗarin nan za a iya kashe su, domin a toshe kafar ɓarnar kada mutane su dinga haɗa baki suna kisan kai don sun san ba za a kashe su ba. Sannan kuma an hana tsayar da haddi a ƙasar waɗanda ba musulmi ba. Misali, musulmi sun tafi wata ƙasa suna zaune ba su da yawa. To in musulmi ya aikata wani abu na laifi, kada a yi masa haddi irin na musulunci, kamar yanke masa hannu da abin da ya kama da haka. Domin wannan yana iya sa, saboda musulunci ba da ƙarfi a gurin, ya sa ya ridda ya koma ɓangaren waɗanda suke ba musulmin ba. Saboda haka wannan shi ma malamai sun duba wannan maslahar sun sa ta a ciki. Sannan an hana idan ya zama saura kwana 2 Ramadana ya kama, an hana mutum ya yi azumi a na nafila a wannan lokaci. Akwai ma hadisin da ya ce man sama yawma shak faqad asa Abul Qasim, duk da mauqufi ne akan Abu Huraira, cewa wanda ya azumin ranar shakka ya saba wa ban Alqasim. Ranar shakka shine washe garin 30 ga watan Sha'aban ko 1 ga watan Ramadan. Sannan an hana mutum ya sanya sutura in zai sallah da gunki. Sutura da ake ɗan sawa ɗin nan, sai ka sa gunki a gurin. Kaga wannan na nesa zai iya ɗauka cewa gunkin kake bauta, domin sutura so ake ka kalle ta. Akwai wanda suke cewa ma a karkatar da ita dama ko hagu, kada a kafa ta tana kallon ka direct haka, domin kada a ɗauka sujjada kake ga wani abu abin bauta ba Allah ba. To duk abin da ka san ana bauta masa a wani guri, to kada ka yi sutura da shi saboda gudun kada abin ya bayi zuwa ga bautar wani Allah. Sannan kuma aka shar'anta cewa idan kana da ɗan uwa sai ya zama kuna da gida da kuka yi tarayya ku biyu, to in za ka siyar dole shi za ka fara yi wa talla. Kamar yadda maƙocinka ma in dai katangar ku ɗaya, to shi ma in za ka yi siyar da gidanka shi za ka fara yi wa talla. Don wannan zai ba da dama da kakka shigo musu da wani maƙoci wanda ba su yadda da shi ba. Amma in ka fara yi musu talla suka ce ba sa so, ko ka ce kai ɗan uwana ko kai maƙocina ko kai da muke gida ɗaya zan siyar da nawa, in kana da hali ka siya. In ma ka je ka siyar baka gaya masa ba, shari'a ta ba shi dama ya tada cinikin, shi ya kamata a siyawa don shi ne maƙocin gurin. An yi wannan ne saboda kakka jawo abokin gaban mutum ka zo ka siyan masa, kai ka tafiya ka haɗa su rigima. Sannan an hana idan an kai ƙara kotu alƙali wajen zaunar da mutane ya zaunar da su guri ɗaya. Kada a ce ai wannan honorable ne, kai zauna akan kujerar can, kai kuma da ka ƙarasa zauna akan bencin can. To kaga tun daga nan ba ya adalci ba. Shi yasa ake so wajen zaman ma ya zama iri ɗaya, kuma kada alƙali ya dinga ƙurawa ɗaya ido yana kau da kai daga ɗayan. Shi ma ana iya tuhumarsa cewa akwai alaƙa tsakaninsu da wanda ake shari'a. Lauyan ka ya iya cewa a ɗauke shari'ar nan daga kotun nan, domin akwai alaƙa tsakanin alƙalin da ɗaya daga cikin wanda ake rigimar da shi, saboda yana ko sirikinsa ne, ko kuma mutum an kai ƙara ya ce to ni ban yadda alƙalin nan zai mun adalci ba. A ce me dalili? Ya ce mun taɓa neman aure na ka da shi. Ya ce eh kana da gaskiya, a tashi daga kotunsa. Alƙali ya je neman aure ka je ka kada shi, sai ran aka kaka kotunsa. Kaga alhamdulillah ka ɗanɗana kuɗaka. To saboda an toshe wannan ma. Sannan an hana alƙali ko mai hukunci ya amfani da iliminsa. Shi yasa idan ana ɓarna alƙali ya zo ya gani, to ba shi zai shari'a ba. Kada a je kotu ya ce a ni ma akan ido na akai, to babu wannan, ba a wannan. Sai dai ya ce in yana son ya zama shi ma shaida, sai dai a kai wani kotun shi ya je ya ba da shaida, amma ba zai ce ni na gani ba. Da haka shi yasa alƙalai ba a son su dinga ma yin majalisa ko yawan hira ko cuɗanya da mutane sosai sosai, saboda sabo Kai yayi yawa su zo su kasa yin adalci a wajen hukunci. Sannan an yi umarni cewa a kafa shugaba guda ɗaya, musulmi ya zama suna da shugaba guda ɗaya na duniya. Duk gaba ɗaya ƙasashen musulmi suna ƙarƙashin shugabancinsa. Ina ma za mu samu wannan? Da matsalolinmu da yawa sun kau. Ba mu da wannan shugabancin, shi yasa duk ƙasashen musulmi suka tarwatse. Ganin wata ba a daidaitawa, sallah ba a daidaita, saboda ba shugabanci guda ɗaya. Rashin shugabancin nan guda ɗaya ya haifar mana da matsaloli da yawa. Don haka da shari'a ta yi umarni a samar da shugaba ɗaya, ta toshe kafar rarrabuwa ne a cikin al'ummar musulmi. Sannan kuma an yi hani ga ware ranar Juma'a kaɗai ko ranar Asabar kaɗai a dinga azumi, saboda kada mu yi kama da waɗanda suke mayar da addinin su rana ɗaya. Mu a musulunci duka kwanakin nan ana bautawa Allah. Shi yasa wani da ya zo ya shiga addinin musulunci, sai aka ce, me ya baka sha'awa ka musulunta? Sai ce, ni ina rayuwa ne a gurin mutum uku. Akwai Kirista wanda shi ma daga ciki ya fito, akwai musulmi, akwai bamaguje. To sai ya tunani shi bamaguje ba ma ya ibada kwata-kwata, shi kuma wancan yana yi sau ɗaya a sati, shi ko musulmi kullum yake yi. To sai ya ƙaddara a ransa cewa kamar kai ne kake da 'ya'ya guda uku, ɗanka ɗaya ya yi ma tawaye, ya yi watsi da kai, ba ma ya zuwa yana gaishe ka. Ɗanka ɗaya kuma duk sati zai zo ya gaishe ka, sannan ɗaya ɗan kullum zai zo sau 5 ya gaishe ka. In kai ne a cikin 'ya'yan nan uku, wane ne za ka fi damuwa da shi? Mai zuwa ya gaishe ka kullum sau 5. Da haka sai ce wannan wato fasahar ya amfani da ita zo ya musulunta. Ya ga cewa musulmi ya fi kusa da Allah domin kullum yana cikin sallah da ibada. So da haka ya zo ya musulunta. Ya ce wancan sau ɗaya yake a sati, ba zai ƙara waiwaya ba sai bayan sati. Wancan kuma ba ma ya zuwa kwata-kwata. Wancan kuma kullum sau 5 sai ya zo ya wato yi sallah. Don haka ya ce da wannan wato hikimar ta sa ya shiga addinin musulunci. Sannan an hana idan mutum ya yi tsintuwa sai ya yi shekara guda yana sanarwa. Da haka batun ka tsinci kuɗi ka ce Allah ya baka, ya baka me? Ya baka kayan jama'a? Idan mutum ya tsinci kuɗi, musamman abin da yake da tsada ko yake da mahimmanci, sai ka yi shekara guda kana cigiya. Abin da ya sa aka ce ka shekara guda kana cigiya don a toshe kafar kada mutum ya ƙi yin cigiyar ya kuma ce ai ya riga ya zama nasa. To shi yasa aka ce sai ka shekara guda don a toshe kafan waccan ɓarnar. Sannan aka hana mu faɗan ma sha Allahu wa sha'a Muhammad, saboda kada a bayi zuwa ga aikata shirka. Kada ka ce in Allah ya ga dama ko ya so, Annabi Muhammad ya so, saboda kaka haɗa su a wajen bauta. Sannan an hana mutumin da yake jin bacci da daddare, bacci ya rinjayi idansa, to kai ya sallah a haka. Kakkai tahajjudi ko ƙiyamun laili bacci yayi nauyi a idanka, domin kana yi ɗin wajen karanta Ƙur'anin zaka dinga ɓarna yana suɓucewa, haka dinga faɗar abin da bai kamata ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ji bacci ya dame ka, ka kwanta ka ɗan rage baccin tukunna har sai ka ji ka watsake, sai ka tashi kai sallah ɗin cikin nutsuwa. Sannan an hana mutum ya nemi aure akan neman auren ɗan uwansa. Mutum yana neman aure an kusa daidaitawa, ko ma wataƙila an yi baiko, kawai sai ka zo da babbar rigarka da 'yan kuɗinka ka rikita gidan, ka sa a fasa da shi a dawo kanka. Musulunci ya hana wannan. Kuma hakan zai iya haifar da rigima. Kuma ni ma na taɓa ganin rigima da ta faru har sai da aka yi kisan kai a kanta. Akan wani ya zo ya shekara 5 yana ta wahala da yarinya, sai kuma ga wani mai ƙarfi, mai kuɗi, mai abin nan ya fito, ya zo aka yi watsi da shi. Sakamakon haka aka yi ta rigima har sai da aka salwantar da rai. Saboda haka kun ga ashe musulunci ya hana wannan, saboda yana bayuwa zuwa ga ƙulla gaba da kuma rigima wacce take ɗorewa. Sannan ya hana mutum ya yi tayi akan tayin ɗan uwansa. Mutum yana ciniki, an kusa daidaitawa da shi, kaka zo ka ce ni na ƙara kaza. Kakkai haka, domin hakan zai iya haifar da gaba da ƙiyayya tsakaninku da wancan, ya ga kamar ba ka so a siyar masa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ka zo ka tarar da rami kai fitsari a ciki, saboda wani ramin na maciji ne, wani ramin na aljanu ne. In kai musu fitsari sai ku ƙulla gaba su ta binka, kuma yanzu ba wani azkar ɗin kirki ake ba, da haka sai su zo su kama mutum su ta wahalar da shi ko zuriyarsa, ko kuma ya zama dama maciji yana ciki.
In ya ji fitsari sai ya yi waje ku ta rigima da shi. Za ka kaga wannan toshe kafa ne na abin da zai biyo baya, aka ce kada kai wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni ga duk wanda ya sallah a gida ya zo ya tara ana jam'i, to ya sake jam'in. An yi wannan ne saboda toshe kafar kada mutum ya ƙi yin sallah a ce ai na riga na yi. To wata ran mutane guda biyu suna gefe, kamar da ya zo a hadisin Bukhari da Muslim. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga ana sallah ba su shiga sahu ba, sai ya ce a zo da su. Suka zo suna firgice suna jin tsoro. Annabi ya ce ya ana sallah kuna a gefe? Suka ce ai mu mun yi sallah a gida. Ya ce ko kun yi sallah a gida, in kun zo kun tara ana yi ku sake, sai ta zame muku nafila. To wani an toshe kafar kada mutum ya ƙi yin sallah kullum ya dinga cewa ai na riga na yi a wani guri. To ko ka yi sake dai, kaga an toshe kafar kada mutum ya ƙi yin sallah da wannan. Sannan an hana mace in za ta tafi masallaci ta fesa turare mai ƙamshi, saboda wannan sai a rasa kuma ina za ta, masallaci za ta ko gidan biki za ta. To tunda masallaci za a, kuma dama ai turaren mace an ce wanda launinsa ya bayyana ƙanshinsa ya ɓoya shi ya fi dacewa da mace, wato ba turare mai tashin ƙanshi ba wanda zai kashe mata ƙarnin jiki. Shi kuma namiji ya sa turare mai tashin ƙanshi saboda a raba wancan. Sannan an hana zama akan hanya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tarar da sahabbai sun kafa majalisa akan hanya, ya ce na ja kunnen ku ku daina zama akan hanya. Suka ce ya Rasulullah, ai ba mu da gurin hira sai nan. Sai ya ce in kun ki sai kun zauna, fa iza abaitun illal julusa fa atu tariqa haqqa, to ku ba wa hanya haƙƙinta. Qalu wa ma haqqu tariqi ya Rasulullah? Qada gaddul basar, kafful aza, raddu salam, amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Idan ka ce lalle sai ka zauna akan hanya, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka dinga kauda idanka in matan mutane sun taho. Na'am? Haka masu zaman kan hanya suke. Wani sai ka rasa wuridi yake ko kallon matan mutane. Ya ci kwalar carbi yana ja kuma ya tsira matan mutane ido. In an magana ce wai an ce ai kallo ɗaya, to kallo ɗayan mai dogon zango za ka yi? Kuma ɗayan ma wa ce ka yi? An ce in ya faru ne, ba wai ka yi dogon zango sai mace ta kule ka ce wai duk kallo ɗaya ba ne. Saboda haka wannan an hana. Kuma ya ce duk wanda ya maka sallama ka mayar masa. Sannan kuma ka a dinga yi da mutane ana gulma ana cin naman mutane. Sannan kuma a dinga umarni da kyakkyawa ana hani da mummuna. In ba za ka iya cika sharaɗin nan biyar ba, to kai zaman ka a cikin gida. Zaman kan hanya ba naka ba ne. Kun ga Annabi ya toshe kafar barna ta hanyar hana mutane zama kan hanya saboda abin da hakan yake haifarwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a dinga raba yara a wajen kwanciya. Idan yaranka suka yi wayo suka kai shekara 7, an ce ka umarce su da yin sallah. To daga nan kowa a yi masa shimfiɗarsa daban-daban. Maza a ware musu shimfiɗarsu, kowa ma a ware ma daban-daban, a ware musu ɗakinsu ko gurinsu. Mata ma a ware musu gurinsu. Saboda abin da ake gudu kada suna kwana a guri ɗaya, shaiɗan ya zo ya dinga haɗa su. In shaiɗan ya haɗa su kuma zai koya musu abin da za su yi. Saboda haka shi yasa Annabi ya toshe wannan kafar ta cewa a raba maza da mata, mazan ma a raba su, kowa a yi masa shimfiɗarsa daban. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku gasgata ahalil kitabi, kada ku ƙaryata su. Hikimar haka toshe kafa ce, kada mu ƙaryata su ya zama gaskiya suka faɗa, kada mu gasgata su ya zama ƙarya suka faɗa, domin littafin su akwai maganar Allah a ciki, akwai wacce ba ta Allah ba ce. Ko ba za mu iya tantance wacce ce Allah ya faɗa ba, wacce ce bai faɗa ba. Sikelin mu kawai Alƙur'ani, in sun faɗa abu muka ga bai ci karo da Ƙur'ani ba, yayi daidai da shi, to muna iya cewa wancan nasu mai kyau ne domin yayi daidai da namu. Amma in ba wannan hanyar ba, ba mu da hanyar da za mu gane me Allah ya ce, me bai ce ba. Da haka ya ce la tusaddiquhum wa la tukazzibuhum, kada ku gasgata su, kada ku ƙaryata su, domin kuna iya gasgata su ya zama ƙarya ne, kuna iya ƙaryata su ya zama gaskiya ne. Da haka malamai suka kasa abinda aka rawaito daga Banu Isra'ila zuwa kashi uku. Suka ce akwai wanda ƙaryarsa ta bayyana saboda ya ci karo da abin da ke hannunmu, akwai wanda gaskiyarsa ta bayyana saboda ya yi daidai da abin da ke hannunmu, akwai wanda kuma bai ƙaryata namu ba, bai gasgata namu ba. Wasu sunaye ne da wasu labarai waɗanda ana iya ba da su, amma a jingina musu kuma kada a gina hukunci ko shari'a a kansu. Sannan kuma An hana mutum ya dinga kallon na sama da shi a duniya. Kada ka dinga cewa to ni keke gare ni, ga wancan da babur. Na taɓa ganin ɗan wani kilif a cikin WhatsApp ana tura shi. Wai wani ne ya taho da jibgegiyar motarsa, hakan da zai kwasa ya hango mai jirgin sama. Kawai shikenan sai ya tsaya yana tunanin ina ma shine mai wannan jirgin. Shi kuma yana nan da katuwar mota, sai ga wani mai mota wacce bata kai tasa ba. Shi kuma yana kallon tasa yana cewa kai ina ma wannan ce mota ta. Shi kuma wannan mai motar sai ga mai babur, shi kuma ya tsaya a bayansa yana cewa Allah ina ma wannan babur din nake da shi. Shi kuma mai wannan babur din ga mai keke a bayansa yana cewa kai ina ma wannan babur din ne nawa. Shi ko mai keke ga mai tafiya a kafa yana cewa ina ma keken nan nawa ne. Shi ko mai tafiya a kafa ga gurgu yana cewa ina ma ni ne mai wannan kafar. Aka ce to kaga kowa kamata ya gode wa Allah. In kai kana ga kana tafiya da kafa, to wani fa ba shi da kafar ma. In kai kana ga kana hawa keke, to wani ma ba shi da kafa balle ya hau keken. Saboda haka kullum ka dinga kallon na ƙasa da kai sai ka gode wa Allah. Wataƙila da shi mai kallon na saman can ya kallo ƙasa ya ce kaga alhamdulillahi, shi ma zai ce alhamdulillahi, shi ma zai ce alhamdulillahi, har a kai kan wanda yake kwance ma ya kasa tashi, shi ma sai ya ce alhamdulillahi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku dinga kallon na sama da ku a harkar duniya, domin wannan zai jawo ba za ku gode wa Allah ba. Kuma ka dinga kallon na sama da kai a harkar lahira, wannan zai sa ka ƙara ƙwazo, ka ƙara dagewa, ka ƙara harama, ka ƙara himma, domin ka tarar da wancan da ke samanka. Sannan an hana wato a musulunci mutum ya dinga ihtikari. Menene ihtikari? Shine ɓoye kayan abinci. Mutum ya ce to yanzu bari na ɓoye wake ko na ɓoye shinkafa ko na ɓoye masara sai ta yi tsada in fito da ita. Wannan wato akwai cin zali a ciki, domin in kowa ya siya abinci ya ɓoye, to shine dalilin da zai sa a neme shi a gari a rasa. Idan an neme shi a gari an rasa, kaga in ka fito da shi komai tsadarsa dole a siya, domin mutane suna neman su ci abinci. To da haka musulunci ya hana ihtikari, ya ce mai ihtikari ya aikata babban laifi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin bawali a cikin zaunannen ruwa, ruwan da baya gudu, ka je ka zauna ka tsala fitsari, an hana, domin wannan zai iya kawo yaɗuwar cututtuka. Kuma ya hana yin fitsari ko kashi a inuwa da gindin rijiya da gindin famfo da gindin inda jama'a suke wucewa kan hanya. Wannan yana iya jawo a tsine ma. Shi yasa ya ce ma ka nisanci mala'anta guda uku. Duk wanda ya ga kashi a kan hanya zai tir da wanda ya yi. Duk wanda ya ga kashi an yi shi a inuwa inda jama'a suke zama, za a yi tir da wanda ya yi. Duk wanda ya zo gindin rijiya ko gindin famfo ko gindin tukunya ko randa zai sha ruwa, ya ga kashi kusa da ita, zai la'anci wanda ya yi. Sannan kana zuwa cikin tafkin da ruwan da mutane suke sha kana kashi, mai yawa cikin kashinka akwai wasu cututtuka wanda za su iya haifuwa su a kan ruwan, mutane su sha kuma su kamu da cututtuka. Kaga a nan akwai kiwon lafiya a cikin koyar wannan da kuma tsarkake wato muhalli. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana siyar da ko ya hana auren wato kisan wuta. Auren kisan wuta, mutum ne ya saki matarsa ɗaya, biyu, uku, kuma yana son matarsa tana son ta, sai a je a haɗa baki da mijin da wani cewa to kai kaga ina son matata, tsautsayi ne yasa ne mata saki uku, ka aure ta amma fa kwana 5 ka sako min ita ko sati ɗaya. Saboda haka sai a yarjejeniya a kawo kuɗi a bashi, sai a je a ɗaura aure, amma manufa auren ba zama za a yi ba. Sai a je a sai ta tare kwana 2 3, shikenan sai ya sako ta, sai ta koma gidan mijinta. To Annabi ya tsinewa shi mijin nata na farko, ya tsinewa mijin nata na biyu, kuma sannan auren bai yi ba. Wannan auren bai ba, wanda ta yi wancan namijin bai ba, wanda ta yi wannan ta dawo gidan mijin shi ma bai ba, auren duka biyu bai ba, kuma sun zama tsinannu da mijin da miji in suka haɗa baki. To da haka wannan shi ake kira ɗan akuyan haya. Wato ɗan akuya ne, birkilan leburan ɗan akuya ne, an aro shi ne aka biya shi kawai dan ya wannan. Sannan kuma Annabi sallallahu ya hana faɗan lau. Idan abu ya same ka mara daɗi ko mai daɗi, kaka ce kai ina ma ban yi kaza ba. Misali ka bi ta wannan hanyar sai kai fanco, Ka ce ina ma ban bi nan ba, kawai ka ce qadarullah wa ma sha'a fa'al. Tunda ka yi dabararka, ka yi hikimarka, ka kiyaye abin da zaka iya kiyayewa, idan Allah ya kawo maka kaddara to sai ka ce ma sha Allahu qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana siyar da 'yan itace kafin wato nunarsa ta tabbata. In ka siyawa da mutum abu bai nuna ba, kai ka karɓe kuɗinka ka tafi, sai Allah ya kawo bala'i abin ya ƙi nuna ko ya lalace, kaga ka ci masa kuɗi kuma ka siyan masa da garari. Da haka ya ce ka a siyar da shi sai an tabbatar ya bayyanar da nuna, yadda daga nan ma zai iya cirewa ya je ya amfani da abinsa. An yi wannan ne shi ma don a toshe kafar wani kai ya ci dukiyar wani bisa barna. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana tawaye da ɗaukan makami akan shugabanni, domin hakan zai bayu zuwa ga zubar da jini da faɗace-faɗace a cikin ƙasa. Sai ya zama kowa ya yi tawaye ya ɗau makami, ƙarshe sai a rasa shugabanci ɗaya. Ga dai Libya ta ishe mu misali. Suka ce abin nan yana zalunta su, Ƙaddafi yana zalunta su, ya hana su ‘yancin magana, ya hana su kaza. Yau ga ƙasar nan duk wani gini mai kyau an rushe shi, an ruguza ƙasar, an ruguza tattalin arzikinta, ana ba su shinkafa da abinci da komai, suka ce ai ‘yancin magana ya fi duk wannan. To yau ga ƙasar yadda ta zama, duk wani abu na ci gaba da kashina wanda aka gina sama da shekara 60 an rushe shi gaba ɗaya. Sannan ga Siriya, kaga halin da Siriya take ciki, kusan duk an ruguza ƙasar, kusan sama da mutum miliyan 2 sun zama 'yan gudun hijira. Sannan ka dubi Iraki, su ma suka ce 'yanci suke so, Saddam ya zalunce su, gashi na yanzu ƙasar gaba ɗaya ta zama ita ce ma wato gurin yanka mutane, kowa sai ya kashe kowa kawai. Haka ake ta yi, nan ne gurin gwada makamai, duk ƙasashen duniya in sun yi makamai sai su kai nan su gada akan musulmi. Sannan ga ƙasar wato abin nan ita ma da ta zama ƙasar Yaman, duk ƙasashen musulmi ne, amma jibiyar da suke, duk kuma rigima ce ta shugabanci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana sai da makami a lokacin fitina. Idan ana yaƙi ko ana faɗa tsakanin musulmi da musulmi, to kaka siyar da kowa makami. Cinikin makami a lokacin wanda ƙasashe da yawa ta nan suke samun kuɗi, su haɗa ku faɗa su dinga siyan muku da makamai. Suna cinikin makamai kuna kashe kanku. Kai da za ka yaƙi ɗan uwanka a gurinsu ka siyo, shi ma da zai yaƙe ka a gurinsu ya siyo. Saboda haka su suna samun riba, mu ko muna ta kashe kawunanmu. To an hana wannan a musulunci saboda siyar da makami ɗin ƙofa ce zuwa ga zubar da jini. Sannan an hana siyar da inibi ko shinkafa ko masara ko dawa ga kamfanin giya. Kamfanin giya su ce maka je ka dinga siyo mana shinkafa muna giya, to an hana. Ko ka noma su siya an hana, domin siyan musu sun wasila ne zuwa ga aikata abin da zai kawo maye. Sannan an hana nikahu shigar. Shi wannan auren shine kaga kanwarsa ya ga kanwarka, sai ka ce to kai mu yi musanya mana, ko kaga yarsa ya ga yarka, kawai ka auri ta an auri ta ka shikenan mana. Ba sadaki a tsakani, ba soyayya ba sadaki. Wannan malamai suka ce haramun ne, domin zai bayi zuwa ga a cuci ɗaya daga cikinsu. Amma idan kowa ya gani yana so, ba sharaɗi ba ne. Kai kaga yarsa kana so kuma tana son ka, shi ma ya ga yarka yana so tana son sa, kowa kuma zai biya sadakin da ya dace, ko ba sharaɗi ne don in ka sako masa tasa, kai ma ka san zai sako ma taka. Saboda haka, saboda wannan barnar, malamai suka ce ka a irin wannan auren. Amma ya halatta idan akwai soyayya ko ba a yi sharaɗin cewa kowa zai sako ta kowa in ɗayan ya sako ta, ko ba za a biya sadaki a tsakani ko sadakin da ya dace ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana tafiya da Alƙur'ani zuwa ga inda ake faɗa da maƙiya, domin tsoron kada su samu Alƙur'ani. Naha an yusafara bil Qur'ani ila ardil adu khashyatan min an yanaluhu al adu. Manzon Allah ya hana a ɗau Ƙur'ani a tafi da shi gurin da ake faɗa ko ake yaƙi da maƙiyan musulunci, saboda tsoron kada Ƙur'anin ya faɗa hannunsu. Kuna dai gani yadda ake tura a Facebook yadda suke yi, kaga sun taka ko sun goge wani abu ko sun sa shi a toilet ko sun yi kaza da sauransu, wanda kuma hakan yake jawo musu bala'i da ƙasashensu da su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana in za a sa suna a dinga sa sunan da suke nuna tsarkake mutum, a sa wa mutum suna na ziga, waɗanda muna nan da irin waɗannan sunayen da yawa waɗanda a hankali ake gyara su. Waɗannan su ne misalai 60 da Malam Ibnu Qayyim ya kawo daga cikin misalai 99 ƙarƙashin wala ta ƙaraba, cewa wato a wannan shine Imamu Malik yana da wata ƙa'ida da ake kiranta saddu zari'a.
Wanda malamai suka goyi bayansa cewa abu shari'a bata hana ba, amma zai bayu zuwa ga aikata abin da aka hana, me ya kamata a yi? Sai a hana shi. Yanzu aka ce kakka je kusa da bishiyar can, ai an hana ka ci ne ma gaba ɗaya, tunda sai ka je kusa da ita sannan za ka ci. Shi yasa a nan sai malamai suka ce wannan ayar ita ce take goyon bayan waccan ƙa'ida ta saddu zari'a da toshe kafa zuwa ga barna. Wala taqraba hazihi shajarata, kada ku yi kusa da wannan bishiya, fatakuna, sai ku kasance mina zalimina, cikin waɗanda suka cuci kawunansu. To nan za mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا منه ما جهلنا، منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل الليل